Sunan wannan application ɗin Trello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A cikin wannan application ɗin zamu nuna muku yanda wannan application ɗin yake aiki. A cikin wannan application ɗin zaka iya tsara ko me yake so ka tsara a rayuwarka, ko me yake so, ko wani kalar aiki yake so ka tsara na yau da kullum, to zaka iya tsara a cikin wannan application ɗin. Zamu nuna muku yanda za ku yi login ɗinsa. Da zarar ka yi login ɗinsa kuma za ka iya amfani da shi. Za ka yi login ɗinsa ta hanyar amfani da Gmail ɗinka kai tsaye. Gashi nan ina ƙoƙarin yin login ɗin wannan account ɗin domin in yi amfani da shi. Bari na ƙara muku wani bayani a kansa. Za ka iya shirya dukkanin wani abu da ya kasance kamar artificial intelligence ne, kamar robot haka, ya taimaka maka cika burkanka. Zai riƙa sanar da kai ko menene yake so, zai riƙa sanar da kai. Idan kana da wani plan ɗin, za ka iya rubuta masa cewa lokaci kaza, rana kaza kana da wani plan ɗin, ko me za ka yi, to zai riƙa tuna maka, zai riƙa sanar da kai ta hanyar yi maka alert. Akwai kuma tsari na online, akwai kuma tsari na offline. Ko da a ce kana offline, zai maka wannan message ɗin ya sanar da kai cewa kana da abu kaza a lokaci kaza, kuma sannan za ka iya wannan abun ba tare da ka samu wata matsala ba. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, amma kun ga yanda muke login ɗinsa, ga yanda za mu yi creating ɗin account a kansa. Da zarar mun yi creating account a kansa, za mu samu damar yin login. Ga nan zai iya samun maka suna, wanda daga bayan ka ga daman ka shiga ciki za ka iya editing ɗin wannan sunan. Yauwa, ga account ɗin yana set up na kansa. Yayin bayan ya gama wani loading ɗin, zai login da mu cikin wannan application ɗin. Yauwa, to bari mu ɗan jira shi gama. Yauwa, yau bayan ya gama, gashi nan ya kawo mu wajen. Za a gani gashi nan sunan wannan application ɗin Trello. Gashi nan ya kawo mu kan bot ɗin shi. Wannan bot ne wanda ya shafi komai da komai na kan wannan application ɗin. Amma dai gashi nan abin da yake so nuna muku, gashi nan yanda ya gani, gashi nan za mu iya haɗa team ne da dai sauransu. Dai gashi nan zan iya share na profile a ciki, profile ɗina zan iya share domin mutum ya ga plan ɗina. Zan iya creating na face wannan Trello bot haka. Yau wannan wajen menu ne wanda zan iya taɓa ga sauran option ɗin. Wannan wajen da zan iya searching ne, wannan wajen notification ne. Yau wato da zarar na taɓa wajen wannan searching ɗin, gashi nan a nan wajen idan na taɓa zan iya adding ɗin wani account ɗin. Bayan wannan account ɗin na yi login da shi, to zan iya taɓa wani account. Akwai kuma offline bot, wanda shi offline ne, zai kasance da kai ko me yake so. Yauwa, to ga nan wajen za mu yi clicking na create paste wannan bot haka. Bayan ya kawo mu, gashi nan yana nan ga tsarukan da yake da shi nan, kamar basic bot, akwai kuma project management bot, akwai kuma wannan wanda ban dai sunan sunansa ba. Ga nan dai da sauransu, kowanne zaka iya zaɓa. Ga nan idan business ne, idan designing ne, idan education ne da dai sauransu. Amma dai mun zaɓi basic, wanda a kansa za mu ɗan yi muku review. Yau to bayan mun zaɓi basic, ga nan yanda ya shigo da mu nan, za mu yi editing mu saka komai muke so. Ka gani haka, za mu yi editing mu saka, kuma mu iya creating ɗin sababbin section, sababbin to do list da dai sauransu. Dukkanin wani tsari za mu iya tsarawa a cikin wannan application ɗin. Ka ga yanda application ɗin yake. A hakan nan za mu bi sa a hankali, za mu iya yin updating ɗin komai muke so mu yi updating. Ka gani, za mu yi updating ɗin komai muke so mu yi updating, mu gyara dukkanin wani abu da muke so mu gyara. Kuma za mu iya barin shi a private. Idan mun taɓa wajen visibility ɗin nan, za mu iya barin shi a private, za mu iya barin shi a public. Yawwa, nan wajen kuma za mu saka my bot one, my bot one. Yawwa, to sai mu creating sauran, ba sai mun yi editing ɗinsa ba saboda muna ɗan yi muku bayani akai. Ga nan sunan shi ya fito, my bot one. Yawwa, to gashi nan a nan wajen za mu yi editing ne, mu iya gyara ko ina ko kuma mu adding ɗin sababbin abubuwa. Ga nan ta wajen add card ɗin nan, idan muka clicking ɗinsa, ga nan inda ya shigo da mu, this is a add card. Yawwa, to gashi nan sai mu zo nan wajen shi kuma, gashi nan doing done. Yau ga nan add list, ga nan duk zaka iya saitawa da abin da ya zamo yayi daidai da abin da ya zamo bai daidai ba da zaka iya saitawa. Sai mu zo wajen offline ɗin nan, mun zo mun shiga cikin my card, amma dai abin da zamu duba kai shine nan ga wannan project ɗin da muka yi shine nan my card ɗin nan. Yawwa, to mun shiga wajen offline. Offline ga nan zamu buɗe wannan bot ɗin namu offline. Da zamu yi clicking na wannan abun, ga nan ya buɗe mana offline akan wannan bot ɗin namu. Zamu sassaita masa abubuwa cewa ya riƙa sanar da mu da zarar an yi kaza, ya riƙa sanar da mu. Yawwa, to ka gani ga nan zamu iya haɗa collaboration ma. In dai mutum ya kasance ya register da wannan application, to za ku iya haɗa collaboration da dai sauransa. Ku yi dukkan abin da kuke kuma ta ku yi subscribe na alamar ƙararrawa, sai mu haɗa.